Arewacin Najeriya shine wato shugabanninmu na siyasa, 'yan kasuwa, malamai na addini da kuma na boko. Muna da manyan malamai, ustaz ustaz, sheikh sheikh, muna da daktoci, muna da profesoshi, muna da manyan 'yan kasuwa a wannan yanki namu na arewa, wanda su ne leading 'yan kasuwa a ƙasa gaba ɗaya. Muna da sarakuna. To ya kamata a ce an fito da murya guda ɗaya, an haɗa kai, babu magana bambancin yare ko da arewacin Najeriya ne, babu magana bambancin addini ko da arewacin Najeriya ne, babu magana bambancin aƙida ko siyasa a ɓangaren arewan. A tsaya a dubi arewan ita kaɗai mutlaka, kamar yadda Allah ya ji kan Sir Ahmadu Bello Sardauna na Sokoto yayi Arewan ce a gabansu, duk kuma abin da ya shafi arewan za su fito su yi magana da yare ɗaya, yawu ɗaya, magana ɗaya ta lalle sai an kawo ƙarshen wannan al'amari.
Na Sokoto, da gaske.
Tun da aka fara wannan al'amarin, ba na jin ni dai ban coming across inda na ga wato wannan abubuwan da na gaya ma ya haɗu ba. Sarakuna, shugabanni na siyasa, gwamnoni, 'yan majalisu na tarayya da sanatoci sun haɗu sun haɗa kansu, sarakuna sun haɗu sun haɗa kansu, malamai sun haɗu sun haɗa kansu, 'yan kasuwa sun haɗu sun haɗa kansu, 'yan boko, an haɗu gaba ɗaya.
Kamar dai in na fahimce ka, community za a yi na manyan arewa complete gaba ɗaya su
gaba ɗaya, gaba ɗaya. Maganar aƙida wani Ajiye ta a gefe.
Ajiye ta a gefe. Kamar dai matsalar Nijar da malamai suka haɗe kansu. Kaga ba magana aƙida, duka suka haɗu saboda kar a yi wannan yaƙi.
Babu abin da ake buƙata kenan. In aka yi wannan kuma suka yarda da gaske suke, kuma suka yarda arewan suka sa a gaba, to ina tabbatar maka wannan abin dole zai zo ƙarshe.
Gaskiya ne.
Amma in dai ba a yi wannan forum an yi wannan haɗuwa ba, maganar tafiya a ɗaiɗai ce ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Ai Bahaushe ya ce tsintsiya maɗaurin ki Maɗaurin ki ɗaya.
Ɗaurin kiɗa.
Idan ba mu haɗu mun zama tsintsiya ba, to lallai lallai muna cikin matsala.
Kamar abokan zaman mu ma kaga haka suke. Su suna haɗe, mawaƙi ne fa ya mutu, yaro mai shekara 20 da wani abu, amma gaba ɗaya suka haɗe kansu duka suna pressuring gwamnati kan cewa sai ta kawo musu, sai an bi wa wannan yaro hakkinsa.
To wannan kenan. Yanzu mu arewacin Najeriya nawa kake ga me ba a yi ba?
A wannan lokacin aka sace ɗalibai a Gusau.
To me aka yi?
Kuma har yanzu ba abin da aka yi.
Wa i fito yi magana?
Babu.
To saboda haka wannan ita ce babban matsalar